Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Cika addini da ya faɗa a wurin ya nufin cika mana shari'a ne. Shi yasa shari'ar Musulunci ba ta expiring. Babu wani zamani da zai zo a duniya wai dokar Allah ta zama riko da ita ƙauyanci ne. Wallahi abin bin Allah sau da kafa shine wayewa. Saboda me? In ka biye wa zamani, ina wayewan ta kai wasu mutane? Yau fa akwai mutanen da a yau da muke magana, mutum yana iya auren kariya mace, wai matarsa ce, wai family ne. Kuma wai kare yana iya auren mace wai a matsayin matarsa, wai kuma family ne, wai kuma dole sai ka amince wannan family ne. Muna society da wai namiji ya auri namiji, wai ana ga wai dole sai ka yadda, wai yanzu haka ne. Wai yanzu wai an kai wai waye wanda wai ba wai yadda Allah halicce mu ake jinsi ba. Sai ka samu mutum gardi, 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 top class gardi, wai sai ce maka wai shi mace ne, kuma wai dole ka yadda mace, wani baka yadda ba wai zai iya kai karanka, kuma wai dole a hukunta ka, wai baka yadda shi wai shi mace bane. La ilaha illallah. Gardi fa, wai kuma wai dole sai ka yadda. Wai jinsi yanzu zaba ake yi. Wai yanzu aran ma yadda yake zaune, aran ma sai in yace yanzu shi yanzu ya zama mace, sai a yadda. Wallahi ba za mu yadda ba, aran ma. Saboda me? Ai Allah ya gama komai, ya halicce mu da jinsin mu. Allah ya saka wa shugaban ƙasar Uganda da alkhairi, ya kara masa shirya. Aka kawo dokar, ya ce bai dare ta ba. Kwanan nan sun yi doka, ba su yarda da wannan ba. Aka yi ca aka sai ce to in ka yadda, dole sai mun yadda, to a kawo namijin da ya ce shi mace ne. In an kawo shi, sai a samu wani gardi, sai a sa su a ɗaki. Bayan wata 9 mu ga me za a samu. In an fito da baby, to ya tabbata. Amma in gardi da gardi babu baby, ya zama me? Ya zama zuƙi ta malla ne. Ai kai ka san yaudara ce. Shi yasa babu wani zamani da shari'a ta Allah ko dokar Allah wai ta zama ƙauyanci. Allah babu shi. Saboda wannan abu da ake cewa wayewa, in ka kai za ka ga ƙarshe ya kai kama gaba ɗaya halaka ne a duniyan can ma. Kuma mu abun takaici, idan wasu suna yi suna tinkaho, to kai da kake dan wace kai koyi da su? Ka fito a ƙauyen Fantami ko a ƙauyen Mambila, ko kuma ka fito a kwanan Gulmammu ko anguwar Mahaukata, ko kana kwanan Jaki, ko ka fito a Kumbiya Kumbiya, ko can Tudun Wada, ko kana can jan bulo ko bakin bulo ko koren bulo, wa ma san ka a cikin su da kake cewa wai kai kana a cikin su? Wa san da kai? Kai ka bar addinin ka anan, ka je can, kuma can ba wanda ya san da kai. Kyaman kama ake yi, ana ganin ka dan baki, duna black ake ganin ka, haka suke gani. To me a ciki da zai burge ka? Wai yanzu me abin sha'awa ka kalubalanci wai jinsin da Allah ya maka, wai kai bai maka ba? Me abin sha'awa a ciki? Jama'a, duk abin da zamu mutuna, muna da addini, kar mu ƙetare. Muna da kyawawan al'adu. Yanzu waɗannan rashin hankalin shekara 40 waye san su? Shi yasa da Allah ya kira wannan a shari'a din yar uwarta a cikin Suratul Kafin, sai ya ce lakum dinukum waliya din. Kaga lakum shari'atukum walana shari'atuna. To ku da kuke so ku je ku yi ta kayan ku, mu ga wanda muka riƙe, mu ba ma buƙata. Ba kowa ya riƙe nasa ba. Ni na riƙe, ni namiji ne, ni Isa ne, ni musulmi ne, kuma na amince da dokar Allah cewa ita ce wayewa, na riƙe. Idan kai kaga kana buƙata, kai sunanka Musa, kace kana so ka zama a yanzu ka zama ko Jamila ko ka zama Esther, kuma kai mace ce, je ka riƙe kayanka, mu mun riƙe namu, kowa ya riƙe nasa. Mu yadda Allah ya mu haka muke so, babu gyara. Sannan na biyu, addini yakan zo a Qur'ani yakan iya ɗaukan ma'anan sakamako. Shine abin da za ka ga kuma na da alaka da na biyu, shine addinin ka da shari'a in ka riƙe, akwai ran da za a saka maka a duniya, akwai sakamakon riko da addini, a lahira akwai. A duniya akwai riko da addini, a lahira akwai sakamako. So yakan zo ma'anan addin da ma'anan aljaza, sakamako. Arama, kana da misalai?
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا
Zo da wata laifi wanda tun da Allah ya halicci duniya ba taɓa samu wani suke ba, su ne mutane na farko da suka fara yi. Shi yasa Allah yake cewa wancan ayan yake cewa walutan iz qala liqaumihi a innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Allah ya ce fa ma kana jawabu qaumi illa an qalu tina bi azabillah. Haka suka fara. Suka ce wallahi ka zo mana da azabar Allah in kunta minas sadiqin, inda gaske kake. An fahimta? Shine nan suka ce masa ko ma dai ya daina wa'azin ko kuma suwa su jefe shi. Wannan bayanin mun yi shi kwanakin baya game da matsalar mutanen Annabi Lut da kuma yadda zamanin nan ya ɗauki salo. Amma daga cikin matsalolin da ake fama da shi, hatta mata an jefa su a cikin wannan musifar. Shine akwai waɗanda su kuma a'a mata ne, wasu kuma matansu ma na aure ne, amma suke zuwa suna irin wannan alfashan da su. Akwai su da yawa. Wasu matan ba sa iya magana, wasu kuma dole hakan dai za su yi magana kuma auren daga ƙarshe ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce kar macen da ta yadda namiji ya zo mata ta bayanta, haramun ne. Kuma duk wanda ya haka ya sa wa Allah. To akwai mazajen da su kuma ɗabi'ansu kenan da matansu. Za ki ji mata lokaci suna yawan rubuto tambayoyi ga malamai game da cewa mazajensu ɗabi'ansu kenan da matayensu. Akwai wata yarinya da aka taɓa aurowa wasu shekaru da suka wuce, ina bai wuce ɗaya ba ko biyu. Iyayen sun je sun samu wani mutum haka dai da ya zo neman aure yarsu, sun ga yana da kuɗi, sun ga mutum ne mai rufin asiri, ba su bincike da ya dace ba, suka aura mata wannan mutumi. Bayan sun aura mata, duk bayan kwana biyu yarinyar sai ta zo wajen baban tana so ta mai jawabi, sai ce ni kake min wani jawabi, ki je kowa haƙuri yake a gidan miji, kowa haƙuri yake yi, waye baya haƙuri, ni ma haƙuri nake da uwarki. Ya ma saurari me ma za ta ce, bare ya ma san me ya kamata ya ce, ya ma saurari wai tun da dai mai kuɗi ne kawai ba ma so a ji laifin shi. Da yaran ku suna kawo muku ƙaran mazaje, ku daina gwashe da su, ku riƙa ji domin a jiwa. Yan ta iya kuskuren daga wajen shi ne, sai a duba yadda za a gyara. Amma sai ku ce a'a ta koma, a'a a'a, ba daidai ba ne. In dai an samu matsala to sai a ji duka ɓangarewa biyun, a batta ta yi magana, tana da haƙƙi ita ma ko ba ta da haƙƙi. To irin wa'innan iyayen akwai su, ba sa so ‘ya'yansu ma da suke aure a gidajen mazaje su riƙa kawo musu wa koken mazajen. Yana da kyau in wata matsala ya faru a zo a kawo koke a ji meye matsalar. In laifinta ne to sai a mata nasiha, in laifin shi ne shi ma sai a mai nasiha, a gyara a duba a gani. To amma ina sai ce shi baya buƙata, duk bayan sati ɗaya biyu za ta zo za ta yi jawabi, sai ce ina baya son jin jawabinta, ta je ai kowa haƙuri yake, shi ma haƙuri yake da uwarta. Shikenan yarinya ta daina zuwa kwana biyu, ko sai ji wata rana an bugo mishi wa yarinya shi na asibiti can ba lafiya. Ko da aka je asibiti suka ce, sai likitocin suka ce yarinyar duburanta ya lalace, mijinta ne yake saduwa da ita ta duburanta. Yarinyar kwana biyu kuma Allah ya karɓi ranta. Shikenan, shikenan. To wannan musifa yanzu ta yawaita ita ma, masifa ce mai girma, ta yawaita ita ma. Kuma wanda abin da ya kawo nan, me ya kawo shi ba tukunna har masifan nan ta zama cikin gidan aure ma ba kuma ba ne wannan kallace kallacen ne, wannan pornography da kuke ganin sa, pornography daga sunan wasu abubuwan ba ma ke zaki ji ki sacin ba, a'a su ne za su riƙa wa za su riƙa miki notification. Yanzu na akwai group din da mun buɗe shi na Sheikh Muhammad Kabir Gombe. Malam Kabiru, na ga zaka san group din ko? Yana nan wannan group din mu muka buɗe shi. Group ne a Facebook. Ana sharing link din wa'azukan malamai, wasu lokaci har da su bidiyo su Asadu suna ma suna sharing bidiyo a ciki. Kai manyan malamai naka ga suna sharing videos a ciki. Group din yanzu yana da wani almost 70 followers, 70,000 followers. Mutane 70,000. Malam kusan kullum sai na shiga group din na yi goge-gogen kutsan da wasu suke na sawo irin wannan abin ta badala. Sai na yi blocking kusan kullum. Har a cikin azumin nan ba su daina ba.
Wani bidiyo, wani hoto ne, kuma duk irin hoton nan na baɗala. Kusan kullum na rasa wani irin mataki ya kamata a ɗauka a group ɗin. Wasu ba ko kai blocking ɗinsu sai ka ƙara ganin su. Kana azumi kana kallon irin wayannan masifar. To irin wannan ne fa zaki je ki samu wasu matan ma suna da groups a WhatsApp. Ana turo irin wa'annan shiriritar. To daga nan shikenan hankalin wata ya shiga wani tunanin. Hankalin wata wani hankalin shi ya shiga wani tunanin. Kuma duk irin wannan ne. Sai aka koya mutane da yawa ta nan suka ɗauki liket. Shikenan kawai sai bala'i ya fantsama ko ina yanzu. Ta ya za a mutum ya kuɓuta daga masifa yana mu'amala da irin wa'annan abu pornography? Akwai wanda fa baya iya kusantar matar shi sai ya kalli wannan pornography. Baya iya. Duk irin dirin da Allah ya matar shi ba zai iya samun cikakken gamsuwa ba sai ya kalli wannan pornography. Matasa kuma kan maki magana ki in ma ana maganar matasa ma ki ma kulle ƙofa kawai. Matasa mata da maza ki ma kulle ƙofa kawai kan ma ke ce komai, wannan kawai an zo ƙarshen boda ne. Ina rantse miki da Allah, a cikin matasan mu kashi 100, kashi 80 ɗinsu sun samu kansu a cikin wannan masifa. Sun samu kansu a cikin wannan masifa. Akwai wata mata da ta zo tana da yarinya budurwa, tana kwana a ɗakinta ita kadai, irin matan nan ne 'yan mata, tana da ɗakinta. Ta ce ƙarfe 2n dare, 2n dare ta ji za ta yi fitsari, sai ta ji ita tana nishi. Ha, me yake faruwa, mai faruwa? Leƙa da za ta yi sai daga waya take amfani da shi tana kallon irin wannan pornographies, tana satisfying ɗin kanta. Ƙarfe 3n dare. To wannan da shi turawa suka yaudare mu. Duk wanda za shi ga galibi mutane da suka koyi wannan badalar sun koyo shi ne ta hanyar wayannan abubuwan. Sun koyo shi ne ta hanyar wayannan abubuwa. To shi yasa wannan media da kike ganin ta akwai advantage, akwai disadvantage. Wai a haka ba ana shiga ana wa'azi kenan. Wani ma an ka shiga kai wa'azin ma minti 10 sai ce it's too much. Where is such short video? Where is 2 minutes? Where is 3 minutes? 2 minutes, 10 minutes too much. Ni akwai wanda ma ya taba kira na ya ce wa bidiyon mu yana yawa, minti 10 yayi yawa. Dan yanka da ake na wa'azin nan minti 10 yayi yawa. Ana kamata ku rinka sa mana bidiyo masu minti biyu mu ji daɗin kallo. Amma minti 10 10 aka hata malam, in mutum ya ga lokaci minti 10 ya kalla. Amma fa tsakani ga Allah in ya ga baɗala da rawa ta minti 30 ko ta awa 1 zai tsaya kalla ma bai san awa 1 ya wuce ba. Amma wa'azi ne wa minti 10 yayi yawa. Wallahi na ga maki wani haka ya kira ni. Karba kalla muna son kallon wa'azinka amma wallahi minti 10 ne da na ga ana sa ya man yawa. Nace to ka hakura.